Littafin Karuwar Amarya kashi na ɗaya. Wata matashiyar yarinya ce 'yar kimanin shekara 20 a duniya. Tana kwance a kan wani dogon gado wanda gadon nan kana ganin sa kasan cewa gado ne wanda ya shahara ya ci kuɗi sosai. Na gani na faɗa. Tana kwance daga ita sai wani ɗan ƙaramin riga a jikinta da kuma wani ɗan ƙaramin wando a jikinta. Kayan da yake jikinta da shi da babu duka uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Tana kwance ta saka Bluetooth a kunnenta, ga wani wayanta iPhone 7, iPhone 17 Pro Max. Tana da faman lallatsa wayan nata. Me ya zo mata ne? Ta shiga layin jerin lambobi. Tana scrolling ta je kan daidai kan wani namba mai suna Habiti. Tana kira kuwa bugu ɗaya na biyu ya ɗauka. "Hello 'yan mata, ya kike?" Ta ce, "Lafiya ƙalau, ya gida, ya amarci?" Ta ce, "Me amarci kuma? Ni ban san wani abu wai shi amarci ba." Ya ce, "Haba 'yan mata, ni na san cewa yanzu ke amarya ce. Me ya kuma dan na ce miki ya amarci? Gaskiya Habiti, ba na son abin da kake gaya min nan. Kai ka san a duniyan Allah nan babu wani ɗa namiji da dan so sama da kai. Dan Allah kana ina? Ya labarin alƙawarinmu? Yanzu haka amarya ya iya haƙuri to. Yanzu haka na shirya kenan, ina so ma na miki kira kenan kawai sai na kalla kiranki." Ok, to shi kenan. To yanzu ya labari? Kamar yadda dai na gaya maka, daman ya faɗa min idan an ɗaura aure zai bar gari, akwai wani aikin da yake so ya tafi. To kuma yanzu haka ma dai ya tafi. Allah sarki. Yanzu haka ya tafi, gaskiya ne. Amma gaskiya wannan yayan nawa gaskiya bai da kirki. A ce a kawo maka amarya jiya jiya, a ce yau ka sa ƙafanka ka tafi wai aiki, kuma aikin ma za ka ɗauki tsawon sati 3 kwana 21 a garin mutane, ka bar amaryanka a gida zuƙeƙiya son kowa ƙin wanda ya rasa. Wallahi na gaya maka. To ba damuwa, ai gani nan zuwa yanzun nan ma kuwa zan ƙariso. Ai kuwa tana kulle bakinta bata wuce minti 10 da kulle baki ba ta ji ana ƙara kiran wayan da tana ɗauka ya ce, "Hello 'yan mata, na iso." Ta ce, "To Habiti, kana ina?" Ya ce, "Yanzu haka ina waje kenan, ina tsakar gida." Ta ce, "To shi kenan, bari in ƙariso." Fita ta yi ta buɗe masa ƙofa ta ce, "Bismillah, bismillah, shigo Habiti." Yana shigowa kuwa ta yi rub ta rungume sa. Tana jin wani daddatsan ƙamshin turare da yake bugan hancinta a jikinsa. Ta ce, "Kai Habitina, wallahi kullum ƙara ƙamshi kake yi, kullum ƙamshin ka ƙaruwa yake, kullum ƙamshin ka sauyawa yake yi." Ya ce, "Allah ko?" Ta ce, "Wallahi na gaya maka Habitina, kullum ina jin wani ƙanshin ka yana ƙara dukan hancina. Sai in ji a duniyar Allah nan ni fa ban da wani damuwa, ban da wani farin ciki in ba na kalle ka ba. To yanzu kan farin cikin ki ai ya ragu tun da kin yi aure. Haba Habiti, kai ka san shi fa iya auren kawai na yi. Ai ba ni ya aura ba, ai gangan jikina kawai ya aura. Amma zuciyata da kaina da kayan daɗina ai kai ma ka san duka mallakin ka ne. Kaga ko ai shi kuma ai jikina kawai ya aura. Wance gangan jikina kawai ya aura. Kar ka manta fa Habiti, shi aure ana gina shi ne akan so da soyayya. Sannan kuma idan aka ce mutum ya auri mace, ya aure ta ne fa gaba ɗayanta, da jikinta, da zuciyanta, da kayan daɗinta, da rayuwanta, da me gaba ɗaya fa duka ya haɗa ne ya aure. Amma shi fa iya abin da ya aura shine iya jikina ya aura. Amma asalin jikin nawa ya kasancewa mallakin ka ne Habitina." Ya ce, "To shikenan, na yarda tun da ke kika faɗa haka." Ta ce, "Ni wallahi ba na so ina magana kana yi mini musu." "A'a, ai ba musu na yi ba. Kawai dai na kai miki zancen ki ne aya." Ta ce, "To shikenan Habiti, na gode. Yanzu me na gaba?" Yanzu kan ai abun gaba yana wajen ki ai. Ta ce, "To Habiti, yanzu tun da ka ɗan shawo rana, yanzu ka cire kayanka mu je toilet mu yi wanka, mu zo mu ci abinci sai kuma mu yi abin da ya kamata." Hakan ko aka yi.
Ita ne mata ta taya shi ta cire masa kayan jikinsa, shi ma ya taya ta ta cire kayan jikin nata. Suka wuce toilet, suka sakar ma kansu ruwa, suka wanke jikinsu sassal, soso da sabulu, suka yi wanka gwanin sha'awa. Kowanne abin da yake jikin shi kawai shine iya tawul, kamar wani shine angon ɗin. Suka zo falo, suka ɗan shashafa mai, sannan suka wuce ainihin uwar ɗaka. Ainihin uwar ɗaka suna zuwa ko suka yi kissing na junansu, kowanne na jin daɗin tsotson bakin ɗan uwansa, ido cikin ido, ido cikin ido. Mamaki iya mamaki yake kallon ta, wato fa yarinyar nan ba ta son yayana kenan, za ta iya yin komai saboda farin cikinta. Abin da kenan yake sakawa a cikin zuciyarsa. Ta ce, "Abiti, ya kaman kana tunani ne?" Ya ce, "A'a, ba komai, kawai dai ina tuna yadda gani ga ke ne a kan gado. Gaskiya ina jin wani farin ciki, ina jin wani daɗi na ta ziyartar zuciyata. Wato gaskiya kin san menene? Wato da baki yi aure a garin nan ba, gaskiya ina ga da na shiga wani hali. Da ni kan a rayuwana na duniyan nan da an cuce ni, da an maida ni hoti ko ban san me nake yi ba, da kin zulle mini, kin wani ya wabce min ke a hannuna. Gaskiya da na zama sakarai." Ta ce, "Habiti, ba na so kana faɗan magana irin haka. Ba na so kana zagar min kanka. Wallahi Habiti, ina jin haushi. Don Allah ka daina zagar min kanka, don Allah, ka ji Habiti?" "Ba damuwa 'yan matana, ai kawai dai na faɗa ne saboda kin gane ai." Ta ce, "To shikenan Habiti na, na gode sosai da ka bani lokacinka, ka bani rayuwarka, kuma ka bani farin cikinka. Habiti, ka san wani abu ne?" "Sai kin faɗa Habiti." "So nake yi don Allah a wannan yammacin ɗin da ƙarfe 5 ɗin nan, ina so Habiti, ina so ka bani farin ciki na ma'aurata. Ina so ka bani farin ciki na ma'aurata yadda bana tsammani. Ina so ka yi duk wani iya mai yin kai zamana ka gamsar da ni. Ina so ka bani sandan girma sosai yadda ya kamata. Ko ina kuka, ko ina raki, ko ina maka magiya Habiti, don Allah bana so ka ɗaga ni Habiti. Ina so ka yi iya mai yiwuwar ka ya zamana na fita hayyacina, ya zamana ka buga min sandan girman ka yadda ya kamata. Idan ma suma zan yi Habiti, na yarda na suma saboda jin daɗin ka Habiti. Na yarda na suma saboda farin cikin ka Habiti." Ya ce, "Kar ki damu, ai yanzu kan tunda Allah ya riga ya kawo ni gidanki, ai sai abin da ya ture buzu naɗi." "Allah kuwa Habiti?" "Allah kuwa." "To shikenan Habiti na, na gode sosai da wannan kulawan naka da kuma wannan alƙawarin da ka ɗauka mini. Ka san fa an ce alƙawari kaya." "Kar ki damu 'yan matana, ai ba abin da ba zan miki ba saboda kin san ina son ki. Duk duniyar Allah nan ba wanda ya isa ya raba ni da ke. Allahn da ya haɗa mu shi kaɗai zai iya raba mu, amma ba wai wani mahaluki ɗan adam ya ce zai iya shiga tsakanina da ke ba. Ke kin san ke ce farin cikina, sannan kuma ke ce tunanina, sannan kuma ke ce a zuciyata. Ba zan iya rayuwa da kowace ƴa mace a duniya ba idan ba ke ba." Ta ce, "Wallahi Habiti, ni ma haka. Ni ma haka wallahi, kai ne farin cikina, sannan kuma kai ne lissafin rayuwata." Suna cikin ba ma junansu wannan kalaman kenan. Suka ƙara ƙanƙame junansu sosai matuƙa. Wani tafiyan tsutsa yake yi mata a kan cikinta saboda yadda gaba ɗaya sha'awanta da kuma sha'awansa kowanne yake ƙara faman mommotsawa. Tura ta yayi jikin bango a hankali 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 sai da ta kai ƙarshen ginin na bangon ɗin, sannan ya matse ta a jikin bangon ɗin. Ƙara matse ta yake sosai har sandan girmansa ta tashi tana faman tokaranta. Ta ce, "Habiti, me wannan yake tokara na?" Ya ce, "Ni ma ban shina ba, kawai dai ni ma na ji wani abu ne daga jikina yana tokaranki." Ta ce, "Kai Habiti, ya kaman ka fi ni sha'awa ne?" Ya ce, "A'a, sha'awan me kuma? Ni ba sha'awa na fi ki ba. Ni ma kaina ban san menene ba." Ta ce, "Habiti kenan." Bakinsa ya kai ƙirjinta ya ce, "Ɗan kunce min tawul nan mana, saboda tawul nan ya rufe min abubuwa na, bana ganin su yadda ya kamata." Ta ce, Habiti kenan. To ka cire tawul ɗin man da hannunka. Ya ce ai hannun nawa ne ya kasa cire tawul ɗin, kawai so nake ki cire min da hannunki. Ta ce Habiti kenan, gaskiya ya ka cire da bakinka. Ya ce kin san zan iya ai. Ba abin da zai gagare ni in dai a kanki ne. Bakinsa ya saka ya kunce tawul ɗin da yake ƙirjin nata. Ya ce kai, wani abu ne ya bayyana. Menene wannan? Wani tantsa-tantsan dukiyan fulaninta ne ya bayyana. Ta ce kai Habiti, kai Habiti, baka jin kunya na ne ka buɗe mini ƙirjina? To ai ƙirjinki shine abin kallo na. Yanzu idan ban kalli ƙirjinki ba, ina ne zan kalla Habiti na? Haba farin ciki na, shalele na. Bakinsa ya kai kan wannan ɗan tsinin dukiyan fulanin nata. Yana faman lashewa, yana lallashewa. Ah, yana kan lallashewa. Ta ce Habiti daɗi, daɗi, Habiti daɗi, Habiti na, Habiti daɗi. Ayyo. Ah, Habiti daɗi. Ah, Habiti daɗi wallahi Habiti. Ah, ah, Habiti daɗi. Ya ce ke dai ki bari kawai. Ai ni kaina ni san me nake ji. Ni ma kaina daɗin nake ji saboda daɗin ne ma gaba ɗaya ya hana ni sukuni. Daɗin ne gaba ɗaya ya sa kika kalla na tsaya na yi poster. Ta ce Allah Habiti. Ya ce wallahi. Ƙara zaro harshensa ya yi yana lashe mata kan ɗan dukiyan fulaninta. Yana lashewa, yana lashewa. Bai san lokacin da bakinsa ya kwabce ya shige, ya shigar da dukiyar fulaninta bakinta ba. Duk da cewa dukiyar fulanin nata ba wai shigewa ya gaba ɗaya ba, amma da yake dukiyar fulanin nata irin mai tsinin ne, to gaba ɗaya kusan rabin kan dukiyar fulaninta ya shige bakinsa. Wa! Ah. Abin da yake ta faɗa kenan saboda yadda yake jin laushi da wani daɗi a bakinsa. Ga shi dai ba ci yake ba, amma saboda dukiyan fulanin 'yan matan sannan ba ƙaramin laushi yake da shi ba, saboda ta nuna, ta bura, ta dafu yadda ya kamata. Saura kawai a sa mata yayi. Gaskiya, gaskiya da a ce na rasa ki a rayuwata 'yan mata, da ban san ina dan sa kaina ba. Don Allah Habiti ka daina magana irin wannan. Kai ka san ba wanda ya isa ya raba mu da kai duk duniyan nan. Kai ka san kai ne mallakina kuma ni ma ni ce mallakinka. Bai kamata a ce kana faɗan magana irin wannan ba. Sai in ji zuciyata tana bugawa, sai in ji gabana yana yankewa yana faɗuwa. To me yasa ba ki ɗauka ki mai da shi ba? Ai in gaban ki ya faɗi, sai ki ɗauka ki mai da shi. Amma kin mara ki ce wani ya dawo. To ku yi haƙuri, afuwa. Kama hannun 'yan matan sannan ya ce to ɗazun kina tambaya na cewa wai me yake tokaran kin nan? To kawo hannunki ki ji shi. Hannunta ya kama ya kai kan sandan girman sa ya ce to kin ji shi ko? Ta ce kai Habiti, ka gani ko Habiti? Wallahi Habiti shi yasa nake ƙara son ka. Shi yasa nake ƙara ƙaunar ka a cikin zuciyata. Saboda Habiti kana da sandan girma mai tsayi. Kuma dama wallahi ni a tsarina bana son sandan girma gajere. Na fi son mai tsayi, mai kauri wanda zai cika min ƙasa na. Zan ji shi a ƙasa na a cike wanda aƙalla ƙasara zai dinga raguwa ma saboda tsabar ya shiga ya yi yawa. Tsabar ya shiga ya kai geji. Ina so ka san Habiti, ka san fa ana ce mana akwai wani ɗan rami a can cikin ƙasan ɗan dabinon mace. Idan sandan girman namiji in ya kai wannan ɗan ramin ɗin, daɗin ma daban ne. Daɗin ma sauyawa yake yi. Haka ne na ji ake faɗa. Don Allah Habiti da gaske ne? Ya ce ni ma dai haka na ji. Ta ce to shikenan Habiti, Habiti don Allah idan ka soka min sandan girman ka a ƙasan ɗan dabino na, don Allah Habiti ina so duk yadda za a yi tunda ka ga sandan girman ka yana da tsayi. Don Allah Habiti ka soka min shi sosai wanda inda zai kai har wannan ramin da ake magana ɗin. Ina so na ji wani kalan daɗi zai yi. Don Allah Habiti. Ina so na ji kalan daɗin da zai yi Habiti. Don Allah Habiti.
Ya ce, "Mm, gaskiya ba zan miki ba, saboda an ce fa daɗin shi fa sauyawa yake yi. Za ki ji gaba ɗaya kin fita hayyacinki, za ki ji gaba ɗaya ba kya duniyar mutane." Ta ce, "Don Allah Habiti ka yi haƙuri, don Allah ka soka min shi ya je har wannan ɗan ramin ɗin. Don Allah Habiti ka ji." Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Dai sa mata ne ko kuma dai sa mata ba? Dai je wannan ɗan ramin ne ko kuma zai je ba? Mu haɗu a littafi namu na gaba mai suna Karuwar Amarya domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa akwai littafi na a kasuwa masu daɗin gaske fa, wanda ina ga ba ku ji shi ba. Ya kamata na gaya muku su domin ku je ku neme su. Na ɗaya shine akwai Hajiyar Ruwa, sannan akwai Hajiyar Ruwa wata sabuwa, sannan akwai Girman Zalmalulu, sannan akwai Ƙirjin Ƙanwata, sannan akwai Nacacciyar Ƙwaila, sannan akwai Balagaggun Ɗalibai, sannan akwai da dai sauransu dai. In kun je za ku gansu, suna da kyau sosai, sun haɗu matuƙa gaya. Za ku ji daɗin sosai yadda ba kwa tsammani. Na gode. Daga ni naku Ɗan Bello. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa akwai group ɗina na WhatsApp. Ga mai buƙatar shiga, ya min magana a WhatsApp ɗina, sai min bayanin cewa yana buƙatar shiga group ɗina na WhatsApp. Duk wata dai a taƙaice da muku bayanin nan, amma in mutum ya kira zai ji ƙarin bayanin duk yanda ya kamata. Ana sa littafi guda 60 zuwa guda 70 a wannan group ɗin duk wata. Na gode. Namba na kamar haka ga mai neman ƙarin bayani: 070 36 080 130. Na gode sosai.